Abin tambaya, shin yaya ake lissafin a gano farashin cryptocurrency a naira? Misali, kamar yanzu a ce misali farashin Notcoin naira 14 ne a naira, shi kuma Dogs naira 1, to ya ake a gano wannan lissafin? Abin tambaya na biyu, yaro Anwar ne yake so zai yi sana'ar sayar da gaspi na ton ko kuma ya sayar da Sui da sauransu. To amma kuma yana so ya san yadda zai rinƙa lissafa farashin Sui shi na ton ɗin, misali a ce 0.1 ko 0.2 ko 0.5 haka. To yana so yadda zai lissafa wannan farashin a naira, yaya zai yi kenan? Abin tambaya na uku, Mr. A ne ya yi mining na OEX, ya yi mining nasa kwara 8,000, amma kuma sai masu OEX suka ce masa ba za su bashi duka ranar listing ba, kaɗai za su bashi kaso 20 na abin da ya tara. Shi idan Mr. A yana so ya gano adadin da zai samu a ranar listing ɗin, yaya zai yi ya gano cikin sauƙi? Abin tambaya na huɗu, masu project ne sun tsayar da ranar da za su yi listing ɗin coin ɗinsu, sai dai taya ake yin lissafi a yi hasashen farashin da wannan coin ɗin zai fito da shi? Sai abu na gaba, za ku ji 'yan crypto suna yawan amfani da wani yare idan an shiga trade, musamman idan trade ɗin ya zama successful. Sai suna ambaton cewa ai wannan trade ɗin da aka shiga an samu 1x, 2x, 5x, 12x, ko kuma a ce an yi 100x a wannan trade ɗin. Shin taya ake a yi wannan lissafin? Wannan tambayoyin ƙwara biyar za ku samu amsoshinsu tare da wasu bayanai da yawan gaske waɗanda suka danganci makamancin irin haka a wannan darasin namu na yau, kashi na 21. Da a darasin na yau za mu taɓa maudu'i da muka yi masa take da Crypto Math. A matsayinmu na 'yan crypto, a mu'amalolin crypto da muke yi yau da kullum, mukan ci karo da wasu nau'ikan calculation, lissafe-lissafe da ake yi, kuma wanda ake da buƙatar a ce za mu iya gabatar da waɗannan lissafin da kanmu, sai dai kash, wannan yakan zama wasu ƙalubale ga sashin wasu 'yan uwa. To sai dai sai na ce muku kwantar da hankalinku, wanda insha Allah a wannan darasin na yau za mu yi ƙoƙarin wayar da kan 'yan uwa bisa ga duka ire-iren waɗannan abubuwa, inda za mu taɓa wasu calculation da ake yin su a duniyar crypto sama da ƙwara 10 a wannan bidiyo. Wanda kusan a wannan bidiyon za mu yi amfani da exchange rate na dala, ma'ana farashin dala a naira. Kusan za mu yi amfani da shi, sai na biyu za mu yi amfani da farashin Notcoin, na uku za mu yi amfani da farashin Dogs, duka domin a cikin misalan da za mu rinka zuwa da su. Da haka sai mu ɗauka a yanzu cewa ko da mutum ya zo ganin bidiyon, sai ya ɗauka farashin dala a 1,740, sannan farashin Notcoin a 0.008, farashin Dogs kuma a mu ɗauka a 0.007. Sakamakon farashin abubuwa yana sauyawa, ta yadda zai iya kasancewa a sanda mutum ya zo ya ga bidiyon, sai ya ga mun yi amfani da farashin wani abu wanda kuma a lokacin da ya ga bidiyon farashin ya bambanta. Wannan ba damuwa ba ne, kawai dai hikimar mutum ya fahimci yadda ake lissafawar, da haka mutum sai ya sauya da kalar farashin da abin da yake so ya lissafa a daidai lokacin da yake so ya lissafin nashi. Abu na farko, lissafin da zamu fara shine lissafi na farko, zamu nuna yadda ake converting na USDT zuwa naira. Wato misali, Anwar ne yake da mallakin $5, yana so ya san wannan $5 ɗin nawa ce aka kwatanta ta da naira. To sakamakon mun ce za mu yi amfani da exchange rate na naira 1,740, to sai Anwar ya ce 5 times 1,740 shine zai bashi 8,700. Wato $5 daidai take da naira 8,700 a naira. Don haka ko ba $5 ba ce, ya danganta da dalar mutum yake so ya lissafa, wannan salon lissafin mutum zai bi domin ya gano lissafin nashi. Sai nau'in lissafi na biyu da zamu nuna yadda ake yin sa shine yadda ake converting naira zuwa dola. Misali, Anwar ne yana da naira 9,000, kuma yana so ya gano wannan naira 9,000 guda nawa za ta bayar masa in ya canza ta zuwa dola. Shine sai ya ce kuɗin shi wannan 9,000 a raba da dollar rate, wato 1,740, shine zai samu 5.17 dollar. Shine yadda ake lissafin maida ka gano kuɗinka na naira nawa za su bayar in za ka juya su zuwa dala. Sai lissafi na uku da za mu nuna shine misali, Anwar ne yake so ya sayi Dogs ƙwara 10,000, sannan yana so ne ya gano wai dala nawa ce za ta ishe shi ya iya mallakar Dogs ƙwara 10,000 nan. To shine da farko sai ya zo sai ya ce shi farashin wannan Dogs ɗin times adadin Dogs ɗin da yake son saya. Misali, 0.007 times 10,000, ma'ana adadin Dogs ɗin da zai siya shine zai Za ta saya masa Dogs ƙwara 10,000. Sai lissafi na huɗu da za mu nuna shine misali, shine yadda mutum zai gano in yana da adadin wani cryptocurrency amma yana so ya gano adadin kuɗin shi a dala, da ta yaya zai yi? To misali, za mu misali da Anwar. Sai ya zama Anwar yana da Notcoin ƙwara 10,000, amma yana so ya gano adadin kuɗin shi a dala, kuma yana so in ya gano kuɗinsa a dala, nawa ne kuma za su kama a naira. To yadda Anwar zai shi ne, da farko sai Anwar sai ya ce Notcoin ɗin nan ƙwara 10,000 da yake da shi, sai ya ce times farashin shi Notcoin ɗin, wato 0.008 da muka ce za mu amfani da shi a bidiyon gaba ɗaya. Shine in ya buga zai ba shi $80. To sannan sai ya lissafa wannan $80 ɗin ya ga nawa ce za ta koma zuwa naira. Domin yayi wannan lissafin shine zai ce $80 times dollar rate, ma'ana 1740, shine zai bashi naira 139,200. Wannan shine adadin Notcoin ƙwara 10,000 zai bayar a naira. Sai lissafi na biyar da za mu nuna yadda ake yin sa shine, misali mutum ne yake so ya gano farashin wani cryptocurrency a naira nawa zai bayar. Tunda akwai waɗanda sun fi gane lissafin abu a naira maimakon a ce musu abu yana farashin 0.00 wani abu. Misali, Anwar ne ya yi mining na Notcoin. To da Notcoin ya shiga kasuwa, sai kuma Anwar yana so ya gano farashin shi Notcoin ɗin a naira nawa zai kama. To da farko Anwar yana buƙatar ya fara sanin farashin da Notcoin ɗin ya zo a dala, ma'ana yadda yake buga a kasuwa. Misali, sai aka ce farashin ya fito a 0.008. To don haka, domin gano darajar shi idan za a kwatanta da naira, sai Anwar ya ce wannan farashin na Notcoin times dollar rate ko kuma exchange rate na dollar shine zai baku naira 13.9. Wato kenan duk Notcoin ƙwara ɗaya daidai yake da naira 13.9, ko kuma a ce naira 14 a naira kenan. Wannan shine da ake lissafa farashin cryptocurrency zuwa naira. Ga misali na biyu, idan Dogs ne fa, to shi kuma farashin Dogs za mu yi amfani da farashinsa na 0.007. To sai mu ce times dollar rate shi ma, da haka zai ba mu naira 1.1. Kenan farashin Dogs duk ƙwara ɗaya ƙwandala ɗaya ne da 'yan silalla. Lissafi na shida da za mu nuna yadda ake shine yadda ake gano allocation da mutum zai samu ga waɗanda suka ce, ma'ana project suka ce za su yi vesting, ba za su ba duka mutum abin da ya tara ba. Again, za mu yi misali da Anwar. Misali, Anwar ne ya yi mining na OEX. Sai da kuma OEX sai suka ce ba za su sakar wa mutane duk abin da suka yi mining nasu ba ranar listing gaba ɗaya, sai dai wani kaso daga ciki. To kuma sai ya zama shi Anwar yana so ya gano ƙwara nawa zai samu a farko allocation nashi ranar listing. To da haka, domin Anwar ya gano haka, yana da buƙatar ya san abubuwa ƙwara biyu kacal. Na farko, Anwar yana buƙatar ya san adadin shi abin da ma ya tara ɗin, shine muka ce ya tara, ma'ana ya yi mining na OEX ƙwara 8,000. To bayan ya gano wannan, daman ya riga ya san wannan tunda shi ya mining abinsa. Sai abu na biyu, sai ya je ya gano wani kaso ko kuma a ce wani percentage su masu project ɗin suka ce za su sakar wa mutane ranar listing ɗin ko wani abu mai kama da wannan. Shine idan ba mu manta ba, OEX sun ce za su ba da kaso 20 cikin 100 ne, wato 20% na abin da mutum ya tara gaba ɗaya. To don haka Anwar, tunda ya gano wannan abubuwan ƙwara biyu, sai ya zo sai ya ce, sai ya buga a calculator, sai ce adadin OEX ɗin da ya yi mining, wato ƙwara 8,000, sai ce times 20%, shine a ƙarshe zai samu 1,600 na OEX. Ma'ana ranar listing kenan zai sami, ma'ana wannan 20% ɗin da za su bashi ranar listing shine ƙwara 1,600 out of duka OEX 8,000 da yake da shi. Sai da yadda ake danna wannan lissafin a calculator shine za ku fara rubuta adadin ƙwara 8,000, sannan sai a danna alamar sau, wato multiplication sign, sannan sai a rubuta 20, sannan sai a taɓa percentage. Shine zai nuna muku cewa Anwar zai samu damar claiming OEX ƙwara 1,600 ne ranar listing.
Ma'ana kun zo da ina gurin nan, dole sai kun sanya alamar percentage ɗin. Sannan bugu da ƙari, watakila Anwar sai suka yi waya da abokinsa mai suna Mr. A. Sai shi Anwar ɗin yake shaidawa Mr. A cewar fa ya tashi murna, ya samu OES har ƙwara 1,600 ranar listing. Buɗe bakin Mr. A sai yake tambayar Anwar cewar, "Masha Allah, na taya ka farin ciki da samun OES ƙwara 1,600, amma kuma faɗi mini ƙwara nawa ka tara gaba ɗaya OES ɗinka, ma'ana duka ma ɗinka na OES ƙwara nawa ka tara?" Anwar sai ya bashi amsar da cewa, "A'a, ina ruwanka da abin da na tara? Sai ka ji abin da na tara, wannan sirri na ne." Mr. A sai ya dariya ya ce, "To ai kuma jabbal kalam, tunda har ka riga ka faɗi mini abin da ka samu ranar listing, wato ƙwara 1,600, ni zan je zan yi amfani da wannan na gano adadin abin da ka tara gaba ɗaya." A nan gabar, ta yaya Mr. A zai yi wannan lissafin ya gano ainihin abin da Anwar ya tara na OES ɗinsa, ya tara OES ƙwara 8,000 ne? To shine yadda Mr. A zai shine yadda zai gano adadin da Anwar ya tara na OES ɗin shi ƙwara 8,000 ta hanyar shine zai ce wannan abin da Anwar ya ce masa ya samu ranar listing na OES, wato ƙwara 1,600, to sai ya ce divide by 20% na abin da project ɗin suka ce za su ba wa mutane. Da ya raba wannan adadin, ya buga wannan a calculator, zai samu adadin 8,000. Wannan ne zai nuna masa cewa Anwar ya tara OES ne ƙwara 8,000. Kuma kenan zai iya kiran shi a waya ya ce, "To Anwar fa, duk da ka ƙi ka faɗi mini, amma na lissafa na gano ka tara OES ne ƙwara 8,000." You will be surprised with this. Sai lissafi na bakwai da zamu nuna shine za mu bayani ne akan yadda ake gano riba ko kuma asara a cryptocurrency ta hanyar amfani da hanyoyi mabambanta. Shi ma mu yi misali da yaro Anwar. Misali, yaro Anwar yana zaune, sai Mr. A ya kira shi a waya yake shaida masa cewa, "Anwar, ina wannan coin ɗin da muka siya ni da kai ɗazun nan mai suna S Empire? Ka je ka duba, za ka yi mamakin kuɗin da ka samu, domin yanzu haka coin ɗin ya yi wajen 40% daga sanda muka saye shi ɗin." Mr. A yana gama faɗin haka sai ya kashe wayansa. Sai dai kash, a inda Anwar yake network ya hana shi ya shiga exchange nashi, domin yana zumuɗin ganin ya gano ribar da ya samu, tunda an ce ya yi 40%. To abin tambaya, ba tare da Anwar ya shiga exchange ya bincika ba, ta zai iya gano ribar da ya samu? Amsa shine zai bi hanyoyi kamar haka. Na farko, hanya ta farko, zai ce wannan dala 300 da ya saya coin ɗin da shi times 40% shine ƙarshe zai bashi $120. Wato kenan a wannan dala 300 da ya sanya, tunda coin ɗin ya yi 40%, to yanzu ya tashi da ribar dala 120. Wannan shine lissafin yadda ake gano ribar da mutum ya samu ta hanyar amfani da percentage ɗin da coin ɗin da mutum ya saya yayi, kuma daga sanda kuka saye shi ɗin. Haka zalika, ko da coin ɗin minus 40% yayi, ma'ana ba wai percentage ɗin ya nuna green ya ƙaru ba, sauka yayi, ya buga mai minus 40%, to shi ma in ya tashi haka zai lissafa ɗin, sai ya ce wannan $300 ɗin da ya shiga da ita times minus 40% shine zai ga ya bashi loss na asarar dala 120, wa iyazu billah. Sannan bugu da ƙari, mutum zai yi irgen percentage ɗinsa ne daga lokacin da ya sayi shi token. Misali, idan a lokacin da Anwar ya sayi shi S Empire ɗin, daman a lokacin token ɗin ya riga ya buga 20%, to in ya tashi ba lissafa ribar da ya samu, ba zai irga da wannan 20% ɗin da ya zurga ya tadda S Empire ya fara yi ba, a'a, da haka sai ya cire ta daga cikin irgen percentage ɗin shi. Wato shine sai ya ce wannan 40% ɗin minus 20% shine ƙarshe zai samu 20%. Ma'ana kenan shi ya je ya tadda coin ɗin ya yi 20%, don haka in ya yi 40% shi iya kuɗinsa ya ƙaru da 20% ne. Da haka a yanzu ribarsa idan ya buga ya ce $300 times 20% zai tashi da ribar $60, ma'ana dala 60. Sannan ga wani abu mai muhimmanci a nan shine, Duk 100% idan coin ma'ana ya yi 100% cip cip, to ana nufin wannan coin ɗin ya yi 1x kenan. Sannan idan coin ya yi 200%, to sai a ce wannan coin ɗin ya yi 2x. Sannan idan coin ya yi 300%, sai a ce wannan coin ɗin ya yi 3x. Ya yi 600%, za a ce ya yi me? Ya yi 6x. Bla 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 dai har zuwa inda percentage ɗin suke karuwa. Haka wannan hanya ce ta farko da ake gano riba ko kuma asarar da mutum ya samu ta hanyar amfani da karuwar percentage ɗin wannan coin ɗin. Yanzu sai hanya ragowar hanyoyi biyu da mutum zai iya irga ko gano ribar da ya samu ko kuma asara a crypto. Farko mun yi amfani da percentage. Yanzu za mu yi bayani akan yadda ake gano riba da kuma asara ta hanyar amfani da sauyawar market cap ɗin token ɗin da mutum ya siya da kuma amfani da sauyuwar farashin token ɗin da mutum ya saya. Da haka su za mu zo da su ne a cikin wani misali na labari domin a fi fahimta. Ku kalli wannan yaron, bai fi irin shekara 11 ba. A watan Nuwamba da ta gabata ya ƙirƙiri wani token nasa, meme token mai suna Quant. Sai ya launching shi a mafi girman manhaja ta Solana da aka fi sakin ko kuma fitar da sabon token a kai, wato Pump.fun. Inda ba a ko ɗau dogon lokaci ba yaron ya cire duka liquidity, ma'ana kuɗin da ke kan wannan token ɗin na Quant, ya yi rugging nashi kimanin kusan 30K dollar, ma'ana dala 30,000. Wannan shine babban kuskuren da ya aikata yaron na rashin rabo. Domin bayan rugging nasa da ya yi, sai community suka yi taking over ɗin token ɗin, suka tunkuɗa shi har sai da ya haura market cap na sama da 50 million dollar. To muhallin shahid a nan shine, misali Mr. A ne da ya tashi sai ya zo kaddara ta sa sai ya sayi wannan coin ɗin na Quant. A lokacin ya sai Quant ɗin na dala 50 ne. Sannan kuma ya shige shi ne a lokacin da yaron nan yake gab da zai yi rugging ɗin project ɗin, ma'ana yake gab da lokacin da yaron zai zare kuɗaɗen liquidity da ke kan wannan token ɗin da ya kai around 30K market cap. Mr. A yana siyan token ɗin around 30K market cap, sai market cap ɗinsa, tunda an yi rugging, sai ya dawo bai fi dala 500 ba. Bisa takaici, yanzu idan Mr. A misali yana so ya gano nawa ne ya yi asara na kuɗinsa, yaya zai yi? Zai iya amfani da market cap domin ya iya gano asarar da ya yi ko kuma riba. To sai mu kalla mu ga Mr. A ya sai wannan token na Quant lokacin market cap ɗinsa yana dala 30,000. Sannan kuma yanzu market cap ɗin ya dawo bai fi dala 500 ba. To kun gani dole asara ya. To don haka domin ya yi wannan lissafin sai ya ce sabon market cap ɗin token ɗin na Quant, wato dala 500, sai ya ce divide by tsohon market cap ɗinsa da ya siya a lokacin, wato 30K dollar. Yana danna equal sign zai ga ya samu value na 0.0166. To sai ya ɗauki wannan 0.0166 ɗin sai ya ce times adadin dola ɗin da ya siya a farko na wannan coin na Quant, wato $50. Idan ya buga ya ce 0.0166 times $50, yanzu kuɗinsa ya dawo 0.8 dollar ne kaɗai. Kun ga a dala 50 yanzu ta dawo bai fi 0.8 dollar ba. Kun ga ko wani dala ma ba ta kai ba. Mr. A kawai sai ransa ya ɓaci, ya yi watsi da wannan ragowar 0.8 dollar ɗin, cewar duk ma abin da za ta in ma ƙarasa ƙonewa za ta ta ƙone. Saboda ai yana ganin kamar ya gama asara tunda ya rasa wajen dala 49. Bayan ya bar wannan issue ɗin ya shiga wasu lamura, bisa mamaki can anjima sai Anwar abokinsa ya kira shi a waya yake ce masa, "Albishirinka, ina wannan token mai suna Quant da ka saya, bayan rugging ɗinsa da aka yi, yanzu haka community sun yi taking over nashi, wanda yanzu market cap ɗinsa ya dawo ya ƙara ya hauhawa yana buga sama da dala miliyan 50." Cikin tsananin ƙaguwa Mr. A ya ƙagu yake son ya lissafo yanzu kuma kuɗinsa nawa suka dawo da market cap ɗin ya koma wajen 50 miliyan dala, tunda ya san shi lokacin ya bar kuɗinsa ba su fi 0.8 dala ba, kuma yanzu gashi an ce wannan project ɗin community sun yi taking over nasa.
wanda yanzu yana da market cap ɗin da ya zama almost more than $50 million. Dole yana sa ran kuɗinsa za su ninninku. Naka idan Mr. A yana so ya lissafa ribar da ya samu a wannan ɓangaren kuma, ya zai yi? Shine amsa. Kamar yadda muka yi lissafi na baya, sai ya ce sabon market cap ɗin da token ɗin ya kai na Quant, wato $50 million, sai ce divide by tsohon market cap ɗin da ya shiga a lokacin, wato 30K. Tunda ba ku manta ba, shi ya saye shi ne a 30K aka yi rugging. To in ya buga wannan, ya ce 50 divided by 30K, zai samu
1666. To wannan 1666 ɗin me take nufi kenan? Tana nufin kenan coin ɗinsa ya ninka kansa sau 1666, ma'ana ya yi 1666x.
Da haka har yanzu bai gano kuma ribar da kuɗinsa ya kai ba. Domin gano nawa kuɗinsa ya koma, sai ya ɗauko 166 ɗin, sai ya ce times, buga ta da kuɗinsa. Shine sai ya ce wannan dalar tashi $50 da ya siya token na Quant times and 66. In ya buga, ya bayar, ya danna equal sign, zai ga ya samu $8,300. Ma'ana wannan ita ce ribar da ya samu bayan community sun yi taking over ɗin project ɗin, sun tunkuɗa shi har ya kai sama da $50 million. Ko kuma yana da wani zaɓi na biyu, zai iya lissafowa daga lokacin da aka rug pull ɗin. Ma'ana kun san ai ya koma ya ga dalarsa ta koma 0.8, kuma a lokacin market cap ɗin token ɗin bai fi $500 ba. To shi ma still zai iya lissafa da wannan. In ya lissafa, zai ce in kuka buga equal sign za ku sami 1000 x kenan ya buga bayan wannan rug pull ɗin. Haka sai ya ɗauko 1000 ɗin, sai ce times adadin dalar da ya yi da ta yi saura lokacin da ya je duba wallet ɗin shi. Ma'ana ya je ya duba ya ga 0.833 ce ta yi saura. To idan ya buga times 0.8 0.833, zai ga ya dace da ribar dala 8,330.
In ya ce 100,000
Wannan shine yadda ake lissafa riba da kuma X's ta hanyar amfani da sauyuwar market cap. To abin tambaya yanzu, idan Mr. A yana so ya gano percentage ɗin da coin ɗin ya yi daga sanda aka yi rug pull ɗin shi zuwa lokacin da market cap ɗinsa ta kai $50 million, shin yaya zai iya gano percentage ɗin? Wataƙila ba tare da sai ya je ya duba that platform ɗin da suke fita da wannan bayanan ba. To yadda zai gano percentage ɗin, akwai formula da zai amfani da ita. Na farko, sai ya fara buga X's ɗin da coin ɗin yayi. Shine sai ya ce sabon market cap ɗin divide by tsohon market cap ɗin da ya bari lokacin da aka yi rug pull, shine zai samu 1000x. Then sai ya ɗauki wannan x ɗin, sai ya ce times 100, shine in ya buga zai samu
10 million percent.
Kenan Quant ya yi miliyan percent bayan an yi rug pull ɗin shi.
Yauwa, bayan mun ji yadda ake lissafin riba da kuma loss a crypto ta hanyoyin abu biyu, percentage da kuma sauyuwar market cap ɗin token, yanzu saura za mu lissafin kuma yadda za ka iya gano misali ribar da mutum zai samu ko kuma asara ta amfani da sauyawar farashin wannan coin ɗin. Shine shi ma za mu sanya shi a cikin wani misali. Misali, Anwar ne yanzu yake so zai sayi Dogs na dala 50. Sai ce zai siye shi ne yanzu yana kan farashin 0.0007. Anwar kuma sai ya ce zai sanya shi a limit, cewa ba zai sayar da wannan Dogs ɗin ba, ba zai taking profit ba, ma'ana ba zai cire kuɗinsa ba har sai lokacin da farashin Dogs ya koma 0.0344. A lokacin ne zai siyar da wannan Dogs ɗin nashi. To muna so a gano wasu abubuwa ƙwara biyar. Na farko, shin a gano na adadin Dogs ɗin da shi Anwar ya siya, ma'ana lokacin da Anwar zai sayi Dogs ɗin akan farashin 0.007, nawa za a bashi Dogs? Sannan sai abu na biyu, x nawa kuɗin shi ta yi, ma'ana in za mu tashi lissafa x's, to nawa kuɗinsa ya ninka kansa? Sai kuma abu na uku, a lissafa percentage. Muna so a gano percentage nawa Dogs ɗin Ya yi daga sanda ya siye shi zuwa sanda zai sayar da shi ɗin. Sannan sai abu na huɗu, muna so mu lissafa nawa ne market cap na DOGS lokacin da Anwar ya siye shi a farashin 0.007, sannan kuma nawa ne market cap ɗin ya koma lokacin da farashin na DOGS ɗin ya kai 0.0344. Sai abu na ƙarshe da za a lissafa shine, a ƙarshe ma wai a lissafa shi Anwar riban nawa ya tashi da ita a matsayin riba a wannan siyan DOGS ɗin da ya yi a ƙarshe kenan da ya kai wannan farashin. Za mu faɗi ribar da ya samu a dala, sannan mu juya ta mu ga a naira nawa za ta bayar. Wannan shine abubuwan da za mu lissafa yanzu ta hanyar amfani da wannan misalin da muka bayar na siyan DOGS ɗin da Anwar zai na dala 50 a farashin 0.007, ya sai da shi kuma a farashin 0.0344. Wannan za mu ɗauke ta kamar word problem ne. Da haka yanzu bari mu solve problem ɗin ta hanyar amfani da values ƙwara biyu: adadin dala ɗin da ya siya da kuma farashin da ya sayi DOGS ɗin da kuma sanda zai siyar. Wannan value ɗin uku za su ba mu damar fitar da amsoshin da muke so. Na farko, mun ce muna so mu gano a lokacin da Anwar zai sayi DOGS na dala 50 a farashin 0.007, shin nawa za a bashi adadi na DOGS? Shine domin gano hakan sai mu ce wannan $50 ɗin da zai siya DOGS da ita divide by farashin DOGS ɗin da zai siya a lokacin, wato 0.007. In mun danna equal sign, zai ba mu cewa zai samu DOGS kwara 71,428. Wannan shine yadda za a gano mutum in yana so ya gano adadin wani cryptocurrency da zai samu in zai kashe wani adadi na dola lokacin da zai saya. Sai kuma lissafi da mi da za mu lissafa shin X's nawa yayi, ma'ana coin ɗinsa za mu ce ya yi X so nawa. Shine na farko sai mu ce tunda ya ce zai siyar a farashin 0.0344, to formula za mu yi amfani da formula da za mu ake cewa new price divided by old price. Sai ya ce 0.0344 divide by 0.0007, ma'ana ainihin farashin da ya sai DOGS ɗin a lokacin. Shine za mu sami 49.14x kenan. A lokacin coin ɗinsa ya masa 49x, ya ninka kansa so 49. Sai kuma abu na uku, muna so mu gano wai percentage nawa DOGS ɗin yayi daga sanda Anwar ya siye shi a farashin 0.007 zuwa wannan farashin da ya siyar, percentage nawa yayi. Shine hanyar da za a lissafa percentage ɗin, shine sai a ce wannan 49x ɗin da yayi da muka buga a farko muka samu 49.14x ɗin nan, sai mu ce times 100. Kuna dannawa a calculator za ku kun sami 4914%, ma'ana coin na DOGS ya yi percentage 4,914. Da haka sai ya zamana a nan kuma a wannan matakin sai ya zamana mutum ya san percentage ɗin da coin ya yi, amma kuma yana so ya amfani da percentage ɗin ya faɗi X's nawa coin ɗin ya yi. To ta hanyar abin da za ku yi shine sai ku ce adadin percentage ɗin da coin ya yi, bari mu misali da namu kenan, tunda ya yi percentage 4,914, sai mu ce sai mutum sai ya ce divide by 100%, shine za ku ga an samu 49x, ma'ana zai ba ku adadin X's ɗin da coin yayi kenan. A nan ina nufin ko da mutum bai san adadin X's da coin yayi ba, kuma ku dai kun san percentage ɗin da coin yayi yana da yawa percentage ɗin, to za ku yi cewa duk wani adadin percentage ɗin divided by 100 shine zai ba ku X's ɗin da coin yayi, kamar yadda muka yi. Sannan sai abu na huɗu, wai ana so a gano shin a lokacin da Anwar ya sai DOGS ɗin a farashin 0.007, nawa ne market cap ɗin DOGS a lokacin? Hanyar da za mu mu gano shine za mu yi amfani da formula market cap da take cewa price of the token times supply ɗin wannan token ɗin. Sai mu fara mu bincika mu ga price of the token shine lokacin da Anwar ya sai farashin a DOGS a farashin 0.007. A lokacin sai mu ga supply nawa DOGS yake da shi. A yanzu haka circulating supply na DOGS yana kai biliyan 516. To da haka sai mu ce Wannan farashin na DOGS, wato 0.007 times supply na DOGS da yake yawo a kasuwa, wato circulating supply, shine in mun yi timesing za mu sami 361 million and 200,000 dollar. Kenan za mu ce yanzu market cap a lokacin da Anwar ya siye shi a farashin nan na 0.007, market cap na DOGS yana buga miliyan 361 da dubu 200. Sai kuma abu na gaba, idan muna so mu gano to lokacin da ya kai farashin 0.0344 nawa ne market cap ɗin DOGS ya koma? To shine sai mu ce shi ma muna buƙatar abu biyu: farashin da ya koma ɗin da kuma circulating supply. Mu ɗauka a lokacin still circulating supply na DOGS shi ma dai yana harba, adadinsa bai ƙaru ba, yana biliyan 516 ne. Da haka sai a ce wannan 0.0344 ɗin times 516 billion DOGS shine zai ba mu 17 billions 750 million and 400,000. Ma'ana a lokacin market cap na DOGS ya kama biliyan 17 da miliyan 750 da dubu 400. Wannan shine market cap ɗin da DOGS zai kai idan farashinsa ya kai 0.0344 akan wannan circulating supply ɗin na biliyan 516. Sannan kuma sai abu na ƙarshe, shin wai duka wannan Anwar da ya sanya dala 50 ɗin nan, lokacin da farashin ya kai na DOGS ɗin, farashin ya kai 0.0344, riban nawa ma zai samu kenan in DOGS ya kai farashin 0.0344? Riban nawa Anwar zai samu? To na farko sai mu fara mu gano X's nawa yayi. Shine muka ce za mu yi amfani da sauyawar farashin coin ɗin DOGS ɗin domin mu iya gano X's nawa yayi. Hanyar da za a bi shine sai mu ce wannan sabon farashin da DOGS ya kai, wato 0.0344, sai a ce divide by tsohon farashin da Anwar ya sayi DOGS ɗin a kansa, wato 0.0007, shine za mu samu 49.14x kenan. Kenan daga sanda ya siye shi zuwa lokacin da ya siyar, coin ɗin ya yi masa 49x kenan. To da haka domin ya gano ribarsa, Anwar yana da hanyoyi mabambanta da zai yi. Shine na farko zai iya cewa wannan $50 ɗin times 49.14x ɗin da coin ɗin yayi, shine zai sami $2,457, ma'ana dala 50 ta koma dala 2,457. Sannan idan kuma yana so ya buga ya gano ribar da ya samu ta hanyar amfani da percentage ɗin da coin yayi, to zai iya amfani da percentage ɗin da muka buga ɗazu, muka gano cewa coin ɗin zai yi 4914%. Shine in ya tashi ya buga X's ɗin da ya 49.14 times 100%, shine zai bashi 4914%. To in ya gano percentage ɗin da coin ɗin yayi, to sai ya ɗauko initial investment ɗin da yayi na dala 50, sai ya ce wannan $50 ɗin times 4914% shine zai sami. Shi ma still za ku ga in kun buga za ku sami Sai kuma in yana so zai gano ribar da ya samu ta hanyar amfani da hanya ta uku, shine ta hanyar amfani da adadin DOGS ɗin da ya siya a lokacin. In ba ku manta ba, sanda ya muka buga lissafin farko mun gane cewa dala 50 za ta saya masa DOGS ƙwara 71,428 a farashin DOGS ɗin da yake a 0.007. To don haka sai mu ce wannan adadin DOGS ɗin da aka bashi 71,428, sai ce times farashin da DOGS ɗin ya kai a lokacin, wato 0.0344 da ya siyar a lokacin, shine still dai za ku ga kun sami $2,457 a matsayin shine profit ɗin shi. Wannan shine a taƙaice ga yadda mutum zai iya gano lissafin profit ko kuma asara da ya yi lokacin da ya yi investing a crypto. Da haka shi ma percentage ɗin da kuma sauyawan market cap da kuma sauyawan farashin coin, ko da ɓangaren asara ne kamar yadda muka yi misali a ɓangaren percentage, shi ma a lokacin sauyawa market cap ko kuma sauyawa farashin coin, in farashin ya yi ƙasa da yadda ka siya, to.
To in kuka lissafa da hakan, za ku ga kuɗin naku sun ragu sakamakon ƙaruwa da za su, tunda ka siye shi a lokacin da farashin yake sama kuma sai ya ƙasa. Sai lissafi na ƙarshe, lissafi na takwas, shine yadda ake lissafa farashin cryptocurrencies, wanda musamman farashin cryptocurrencies ɗin da yake mai nauyin gaske, irin a ce $200, $100, $8, dala kaza. To irin wannan kuma mutum yana so zai mallaki ƙasa da ƙwara ɗaya na wannan token ɗin da yake da nauyin farashi. Tunda in ƙwara ɗaya zaka mallaka, misali in TON mutum zai mallaka ƙwara ɗaya, to yana buƙatar misali kamar $6 ko $7 ne zai samu ya mallaki ɗaya. To idan kuma bai kai ɗaya ba wanda zaka mallaka fa, to kun ga ba za a baku ƙwara ɗaya ba, sai dai a baku rabinsa ko kwatansa ko wani abu mai kama da wannan. To shine irin misalin da zamu, wanda kusan wannan lissafin yana amfani ne ta wajen idan mutum misali yana so ya gane lissafin wani nawa ne, ma'ana nawa ne zai tashi a dala idan ya zama na mutum zai sayi wannan ɓangaren na abin na coin ɗin. Misali yanzu muna so mu gano nawa ne 0.1 TON in aka kimanta shi a dala, sannan nawa ne 0.5 TON in an kimanta shi a dala, sannan nawa ne 0.1 SUI in an kimanta shi a dala, haka zalika 0.2 SUI nawa ne a dala, sannan nawa ne 0.1 Solana a dala, sannan nawa ne 0.01 Solana in za a juya farashin a dala, sannan nawa ne 0.001 Solana shi ma again in za a buga lissafin a dala nawa zai kama. Saboda wani lokacin mutum yana so ya gane irin wannan lissafin, amma sai ka shiga wai exchange ɗin inda suke converting, kamar a Phantom Wallet akwai inda zaka je in zaka yi swapping, in kana so ka gane lissafin adadin SOL ɗin, sai ka taɓa kamar zaka siyi wani abu na 0.1 SOL, to a gefe daban za su sanya maka adadin 0.1 SOL ɗin, sai su ce mata tana daidai da kamar kimar $20 da wani abu. To in mutum baya so ya wannan wahalar, ya zai yi? Hanya mafi sauƙi shine za mu nuna duka a ƙarashin wannan bidiyon. Da farko dai, domin mutum idan misali yana so ya wannan lissafin, yana buƙatar ya fara sanin nawa ne farashin wannan coins ɗin da yake so ya kimanta wani adadi nasu a dala Amurka. To a lokacin sai kalli nawa ne farashin su yake bugawa. Yanzu za mu misali ne da coin ƙwara uku, TON, Sui da kuma Solana. Da haka farashin su a lokacin da muka yi wannan bidiyon shine kamar haka. Farashin Solana yana farashin buga $230. Shi kuma Sui yana buga $3.6, shi kuma TON yana buga $6.6. To tunda mun gano farashin dukkaninsu, abu na gaba sai mu buga lissafi ta hanyar cewa wani kaso da mutum zai sayi wannan token ɗin, wannan kason da mutum yake so zai sayi na wannan token ɗin, sai a ce times farashin coin ɗin a lokacin, ma'ana farashin da coin ɗin yake buga a lokacin. Shine sai mu fara da misali, mutum ne zai sayi gas fee na 0.1 TON, ko kuma kana so zaka sayi 0.1 TON, amma baka san dala nawa ce za ta ishe ka ka siya ba. To shine sai ka ce 0.1 TON ɗin times farashin TON ɗin a lokacin, wato 6.6, shine za ku sami $0.66, ma'ana $0.66 ce za ta sai maka 0.1 TON. To idan mutum yana so zai sayi 0.5 TON fa, dala nawa sai za ta ishe shi ya siye shi? Kenan 0.5 TON kamar rabin TON kenan. To in ana so a buga wannan shi ma still sai a ce 0.5 TON ɗin da mutum yake so zai siya times farashin TON ɗin, wato 6.6, shine mutum yana buƙatar $3.3 ne kafin ya iya siyan 0.5 TON. Kenan misali idan yaro Anwar yana so zai sayi gas fee na 0.1 TON na ko kuma na 0.5 TON a wajen masu sayar da gas fee, to a lokacin zai iya lissafa nawa zai kama a naira, ko kuma idan misali shi yake so zai siyar da gas fee ɗin, to a lokacin Anwar zai iya lissafa nawa nawa za su kama a naira domin ya iya gano shin nawa zai ƙara a kansa na riba, ko kuma nawa mutane suka ƙara masa a kai na riba, domin ya fahimci haka. To yadda zai lissafi shine, bayan kun lissafa kun gano kima a naira, a dola, kamar yadda muka yi farko muka ce adadin TON ɗin da zai siya Wato 0.1 TON misali times farashin TON ɗin a lokacin $6.6, kun ga zai tashi da $0.66. To ita ma $0.66 ɗin, tunda a dala ce, to mu mai da ƙimar darajarta kwatankwacinta a naira, mu ga nawa za ta bayar. Shine ita ma sai mu ce $0.66 ɗin times dollar rate, ma'ana rate na canjin dala a lokacin, wanda mu muna amfani da farashin 1740 ne. To in ka ce $0.66 times 1740, 1740, shine za ku samu naira 1448. Kenan farashin 0.1 TON a naira daidai yake da naira 1148. Da haka idan masu sayar da gas fee ɗin suka sayar da gas fee ɗin 0.1 TON a lokacin, ya zamana suna sai da shi akan 1500, ko kun san riba nawa suka samu? Shine sai ka ce 1500 ɗin minus 1448, shine mutum zai samu ribar 352. Wannan shine yadda ake lissafa farashin coins in za ana so a kimanta su zuwa dala har ma kuma su koma naira. Yanzu bari mu lissafa na Sui da kuma Solana. Kamar yadda muka ce, a yanzu farashin Sui yana harba 3.6 ne a sanda muka yi bidiyon. To don haka sai mu ce 0.1 Sui daidai yake da, mu ce 0.1 Sui times farashin Sui a lokacin 3.6 daidai yake da dala Amurka ta kama $0.36. A naira kuma sai mu ce wannan $0.36 ɗin times 1740 shine za ku sami 626. Sannan 0.2 Sui sai mu ce times 3.6 shine zai bamu $0.72. Sannan $0.72 ɗin da muka samu, muka ce times exchange rate, wa ma'ana dollar rate 1740, shine zai bamu 1252, shine zai sai maka 0.2 Sui. Sai lissafi na gaba na Solana kenan, misali da zamu na Solana. Misali, mutum yana so zai gano nawa ne farashin 0.1 Solana a dala, nawa ne farashin 0.01 Solana a dala, sannan nawa ne farashin 0.023 Solana a dala. Shine in muna so mu gano nawa ne kimar 0.1 Sol a dala, sai mu ce tunda dai dama mun riƙe farashin Sol a yanzu sannan muka bidiyon dala 230, to sai mu ce 0.1 Sol ɗin times farashin Solana, wato dala 230, shine zai bamu $23. Kenan 0. In kana to ka sai 0.1 Sol a yanzu, kana buƙatar dala 23 ne domin ta sai maka 0.1 Sol. Kenan mutum yana so zai sayi 0.0 0.01 Sol, ya zai yi? Shine sai ce 0.01 Sol ɗin times farashin Solana a lokacin, wato dala 230, shine zai baka $2.3. Sannan 0.001 Sol kuma nawa zai bayar a dala? Shine shi ma still sai mu buga da farashin Solana a lokacin 230, shine za ku samu $0.23. Sannan wanda zai sayi 0.0234 na Solana, nawa ne zai yake da buƙata a dala ta sai masa wannan adadin na Sol? Shine sai ka buga, sai mutum ya buga wannan adadin da yake so ya siya na Sui ɗin, wato 0.0234, sai ya ce times farashin Solana a lokacin dala 230, shine zai samu $5.88, ma'ana dala 5.3 ce za ta ishe shi ya iya siyan Solana ɗin da ta kai 0.0234 Sol.
La'akari da tsayin bidiyon, bisa dole za mu dakatar da shi a nan. Nan gaba insha Allah ma zo da ƙarashin sauran calculations ɗin da kuma abubuwa masu muhimmanci a al'amuran da suka shafi calculations a duniyar crypto. Kamar yadda muka saba, a ƙarshen kowane bidiyo mukan zo da tambaya akan darasin da ya gabata. Tambayar ta wannan satin akan darasin mu da ya wuce na darasi na 20 shine: wancan darasin yi magana a du'i na bull run. Abin tambaya, shin waɗanne abubuwa ne za ku iya faɗowa na wanda kuka fa'idanta da su daga cikin wancan bidiyon? Za ku iya lissafa abu ƙwara uku daga cikin abin da za ku iya cewa kun fa'idanta da shi, abin la'akari daga wancan bidiyon, abubuwa wanda za a ɗauka a ɗauki darasi a kansu, abin da za a yi la'akari da shi.
Domin ya amfanar da waɗanda za su tunkari wannan lokaci na bull run.